Shugaban ƙasar Mali, shugaban ƙasashen AES kuma, General Assimi Goita, ya yi wasu kalamai wanda suke nuni da cewa idan maye ya manta, to uwar ɗiya ba za ta manta ba. Ya yi wani jawabi ga ƙungiyar ECOWAS lokacin da ke gudanar da jawabi ga manema labarai, wanda yake wasu bayanai wanda suka ɗauki hankalin kafofin yaɗa labarai. A cikin kalaman nashi ya bayyana cewa ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba su da maraba. Ta wani fuska ma idan aka diba, ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun fi ƙungiyar ECOWAS amfani ko kuma sun fi su tausayi da jin ƙai. Ya ce ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba takunkumai, ko kuma kafin nan dai ya yi bayani akan abin da ya shafi harkokin ta'addanci, wanda ya ce ƙungiyoyin ta'adda suna kai hare-hare ne da kewaye gari da mamaye wasu wurare. Haka zalika kuma suna kisa a duk lokacin da suka samu dama. Ya ce haka zalika ƙungiyoyin 'yan ta'adda suna iya kama mutane, wani lokaci tausayi ya sa su sake su. Amma ƙungiyar ECOWAS ta yi abin da ƙasashen AES suka shiga cikin mawuyacin hali. Ya ce tsawon lokaci, wato sama da watanni 4 abin da ya sama, sun ƙaƙaba ma ƙasar Mali da Nijar takunkumi, sun hana a shigo da ruwa, abinci, magunguna, har ma akwai wasu abubuwa na ƙarƙashin ƙasa wanda ba a bayyana ma duniya ba wanda shugabannin na ECOWAS suka ɗauka akan ƙasashen AES. Ya ce to za a iya kallon su a matsayin 'yan ta'adda ko kuma ba su da maraba da 'yan ta'addan idan ya kasance su shugabanni ne wanda ba a laƙaba musu wannan suna ba. Saboda haka ya ce babu yanda za a yi amince da wannan abu da suka yi, kuma lokaci bayan lokaci abu ne wanda ya zama dole a ringa tunawa da shi. Domin wannan abu ne wanda tarihi ba zai taɓa mancewa da shi ba. 'Yan uwanmu wanda muke fatan su kama mu lokacin da muke buƙatar su, ko idan mun shiga cikin mawuyacin hali su taho su yi yaƙi da mu domin mu samu nasara, mu ga mun fito mun zo mun rayu tare. Amma su ne ya kasance suka ƙara iza rura wutar rikici ko wutar azaba da muka faɗa a lokacin da muke buƙatar su. Ya ce wannan abu ne wanda za a rubuta a takardun tarihi kuma ba za a taɓa mancewa da shi ba. Lokaci bayan lokaci za a ringa tunatar da 'yan ƙasa, kuma ƙananan yara masu tasowa dole sai sun karanta wannan abu. Ya ce wannan abu abu ne wanda tarihi gaskiya ba zai mance da shi ba. Baya da kuɗaɗe wanda ƙasashen suka mallake ko kuma suka sanya aka kulle na ƙasashen AES a banki na Afirka da kuma manya-manyan banki na duniya, aka hana cirar kuɗi da amfani da kuɗaɗe da yake mallakin ƙasashe. Baya da haka kuma har ma ake ci gaba da zugar haraji na kuɗaɗen wanda suke ajiye a cikin bankuna. Ya ce saboda haka wannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ƙungiyar ECOWAS ba su da wata maraba. Za a iya kallon su ta fuska ɗaya, idan kuma za a fassara ayyukansu to duka aiki ɗaya ne suke yi. Saboda haka babu su babu wata maraba, saboda haka babu abin da shugabannin ECOWAS za su ce. Ya yi hakan ne a jiya da maraice lokacin ya bayyana hakan ne a jiya da maraice lokacin da yake gudanar da wani gajeren jawabi ga 'yan ƙasar shi a kafafen yaɗa labarai mallakin ƙasar.
Sai ta shigo ta haɗu da rundunar tsaron Najeriya an yaƙi ta'addanci. Amma yanzu sai ga Nijar da tsaro, ga Najeriya da Lakurawa. Me za ka ce game da wannan?
Eh, wannan dai ya nuna shi shugabanci, demokuraɗiyya muna son ta ne bisa ga wasu dalilai. Amma abin da aka magana dai shugaba aka magana. Ana magana shugaba, la'alla na soja ne, la'alla na farar hula, abin da aka magana dai al'ummar ƙasa su samu sauƙi. To gaskiya gwargwado mutanen ƙasar Nijar in ka zauna da su kuna magana za ka fahimci cikin mulkin wannan mutum ko Cani ko? Eh, suna samun sauƙi. To saboda kaga fatan mu dai ko wani irin mulki aka yi al'umma su samu sauƙi. Saboda ina baka tabbaci mafi yawan mutanen Nijar in dai kuna magana ina ba kuma su kasan Nijar ƙasar su a gaban su. Muna da bambanci da su magana.
Wato suna da kishin ƙasar su.
Su ƙasar su a gaban su. Mu kuma in ka duba kawai ka ga mutum kai ka ga da yawan mutane Son kai.
Son kai.
To kaga wannan son kan shi ya lalata al'amura. Don yanzu ka ko matsalar cin hanci da rashawa da sauransu, in ka shiga Nijar bai yi munin da ya yi irin Najeriya ba. Kuma shi cin hanci da rashawa shi ka kashe kowace ƙasa, komi girmanta, komi arzikinta. Muddin akwai cin hanci da rashawa wannan ƙasar na iya mutuwa.
Da ka yi magana cewa shugabanci shi ke tafiyar da al'umma, ba wai yanayin cewa soja ne ko farar hula ba, ba salon mulki ba, shugabancin wane ne shugaba. Wanda ya kai mu ga wani abu da mutane ke ta lura da shi, sai suna ganin cewa 'yan Nijar da sun ga 'yan Najeriya cikin walwala da jin daɗi a wanda demokaradiyya ta kawo musu, da ba su yi maraba da mulkin soja ba. Ya kake ji da wannan ra'ayi?
Wannan gaskiya ne. Ka san mu 'yan Najeriya Muna da 'yan matsalolin da ba na shugaba ɗaya ba. Ai Najeriya tana da Senate, tana da 'yan majalisun tarayya, tana da gwamnoni, tana da 'yan majalisun jiha, tana da ciyamomi, tana da kamsiloli.
Madafun ikon nan dai ga sunan guda uku.
To, alhamdulillah. In ka duba banda guda uku, can ƙasa kuma akwai daraktoci, akwai advisors da sauransu, ko kuma nan federal ma akwai su. To, babban wahalar da a cikin Najeriya wanda ya saba ma sauran ƙasashe, da yawan mutanen da suka samun dama ba garin su a garan su ba, ba local government ɗinsu a garan su ba, ba jihar su a garan su ba, ba ƙasar su a garan su ba. Idan mutum ƙasa te yaka ji ga jiki ne, ko jiha te yaka ji ga jiki ne, ko local government ɗi te yaka ji ga jiki ne, to ina baka tabbacin idan aka ci riba, to al'umma za su so a ce kullum shi na. To amma yanzu sai ka duba mu Najeriya, kaman mafi yawan wasu wurare kashin dankali na, sai ka gama bin ɗan siyasa an zama an yi komi, amma ƙarshe sai ga an zazzage mutane gaba ɗaya, ba wani taimakawa, ba wani ɗuriya, sai ka ji shiru kamar ma ba wahala an kai adawa da wancan da wancan an ka zaɓe shi ba. To wannan yana ƙara kashe girman demokuraɗiyya a Najeriya. Yanda 'yan siyasa suna samun dama suna kasa taimakon al'umma. To duk lokacin da shi kuma wanda ya wahala ya ga irin wannan taimako bai samu, kuma ya ga can ba a yi ba, can ba a yi ba. Don ka duba wasu in suka zama dodaye suka zama ba su taimaki kowa, wanda yake in ka duba wurare da yawa ba haka nan aka yi ba. Wannan mu kamar Najeriya abin ya zama kamar abin kuri. In aka samu gwamna biyar, sai ka ga da wuya a samu gwamna biyu masu kirki, masu taimakon mutane. Sai ga mutum ya zama gwamna har ya sauka, ko garinsu na haihuwa bai da kilomita 5.
Wanda ya yi.
Eh, amma kuma don takaici da rashin sanin ciwon kai namu, kuma a sake zaɓe ne kuma ya taya wakilci mutane wani wuri. To mutumin da ya gwamna shekara 8, kate garinsu na haihuwa bai da kilomita 5 da ya yi, wanda aka samun sauƙi. Sai lokacin shekaru 6 da ya yi, na bakwai, na takwas ƙarshe sai ya zo ya fafashe wasu wurare ya ce aiki za a yi, kaga ba aikin ya taho ba. Kuma ya tai sanata kuma bai yi komi ba. Ya zama manyan mu da yawa ba su jin kunya su faɗan ma mutane ƙarya, wanda wasu ƙasashen da an ka ci gaba ko mulkin soja ko na farar hula ba a yin haka.
Honorable, wannan ya nuna dai demokradiyyar Najeriya tana da tangarɗa.
Sosai kuwa.
Tangarɗa kuma kamar in na fahimce ka, wato akwai tangarɗa ta yadda ake gudanar da mulkin, tunda ka faɗi yadda masu mulki za su riƙa madafun iko kuma ba su ƙulla ma mutane komi ba balle ma kawunansu. Akwai kuma matsala ta su kansu mabiya, wanda yake kila suna gindaya wasu abubuwa ko suna da wasu halaye waɗanda ke hana ruwa gudu a sha'anin mulki. A ganinka, menene matsalar demokradiyyar ka ɗinta idan da za a dunkule ta ka koma gehe ka kalli yanayin mulki a Najeriya, shin menene matsalar mulkin Najeriya?
To, matsalar mulkin Najeriya babba rashin adalci. Shi ya bazu ga mafi yawan mutane ba.